Babban abin da nake son in gaya mai girma gwamna, kuskure ɗaya ne ya yi. Wannan gilas ɗin nashi da ya manta shi. Shi yasa dama ni gwamna yana yadda gilas ɗin nan kawai sai na je na ɗauki gilas ɗin na ajiye a gona. To na san za a zo gaɓar da zai nemi wannan gilas ɗin. Mai girma gwamna, wannan gilas ɗin naka zan bar shi a nan gurin ɗan jarida, ka aiko a karɓar maka shi, sai ka sa wannan gilas ɗin. In dai kana son a yi nasara. Wannan gilas ɗin idan ka sa shi, akwai abubuwa da yawa wanda mutane za a ga sun canza, sun hau kan layi. Saboda mutanenmu da yawansu ba sa ƙauna, ba sa tsoron Allah. Da yawan mutanenmu mu mun fi tsoron ɗan adam akan Allah. In ka ji ana magana tsoron Allah, tsoron Allah yawanci duk a baki ne. Amma a zahirance sai ka ga cewa tsoron Allah mu bai kai ba. To mai girma gwamna, ka ɗauko wannan gilas ɗin ka saka shi. Idan ka saka wannan gilas ɗin, in Allah ya so da za ka yi mamakin irin gyaran da za a samu a jihar Kano. Ya zama cewa ka yi aikin ka babu sani babu sabo, kuma duk wanda ya sauka kan layi ka jingine shi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Barkanmu da samun kanmu a cikin wannan wata mai tarin albarka, wata na Alƙur'ani, watan da dukkanin musulmai suke ƙoƙarin su ribaci abubuwan alkhairi, a yi ibadu da yawa domin samun lada mai yawa a gurin Allah. Fatanmu da roƙonmu shine Allah ya karɓa mana dukkanin ayyukan da muka yi na alkhairi a cikin wannan watan, ya sa mana a cikin mizaninmu. Allah kuma ya sa mana daga cikin ‘yantattun bayi da zai ‘yanta a cikin wannan wata. Abu na gaba, godiya ce na zo in ƙara yi ma dukkanin magoya bayanmu waɗanda suke goyon bayan wannan gwamnatin, wanda suke son su ga ta yi abubuwan alkhairi, wanda suke mata addu'a babu dare babu rana, kamar yadda muke ta roƙon mutane a ci gaba da yi ma gwamnatin nan addu'a. Saboda gwamnatin nan tana buƙatar addu'a matuƙa, saboda kamar ruwa ne, ran da aka yi ruwan farko da damuna, to kaga idan ka kalli kwatami za ka ga an ɗebo komai da komai. Amma idan ka sa ido, in Allah da idan damuna tana ta yi, ana ta yin ruwa, ana ta yin ruwa, wata ran insha Allah za ka iske in aka yi ruwan za ka iske kwatamin nan babu komai sai ruwa. To fatan da muke yi, duk waɗanda za su ba gwamnatin nan matsala, Allah ya ganar da su idan masu gane wannan wanda za su gane ne, idan kuma wanda ba su gane ba ne ba, Allah ya kawar mana da su cikin sauƙi, su koma gefe su zura ido su ta yi ma gwamnati fatan alkhairi, amma su cire hannayensu. Saboda babban abin da muke so, gwamnatin mu tana da ƙalubale, kuma akwai ƙalubale mai yawa wanda wannan gwamnatin kowa ya gani. Wasu ne muka zo muka ce ba su iya ba. Shekara 8 muka yi muna cewa ba su iya ba, kuma duniya ta gamsu cewa ba su iya ba. Mu muka zo muka ansa. To ka gani idanuwa suna kanmu, dole sai mun dage da addu'a, kuma muna roƙon Allah ya riƙo da hannayen jagororin a yi abubuwa na alkhairi. Kuma duk wanda yake tsinci kanshi a cikin wannan gwamnatin ya sani akwai ƙalubale. Ƙalubalen shine me? Kai da ka ce wani bai iya ba, kake ganin wani ba mutumin kirki ba ne ba, to ya kamata kai idan aka zo a samu wannan nagarta a tare da kai. Duk waɗanda suke ganin cewa a lokaci ne ya yi, mun san mutane an sha wahala, an taho da yunwa, amma kuma dan kana jin yunwa ba shi ke halasta maka cewa duk abin da ka samu ka ci ba. Shari'a ba haka take ba. Duk yunwan da kake ci, ana son cewa ka ci daga cikin abin da yake halal. Haka Allah ya ma annabawansa umarni cewa su ci daga abin da yake na halal. Duk abin da ka ci na halal ɗinka shine abin da za ka yi ma Allah bauta da shi kuma Allah ya karɓa. Amma ba wai mutane su ɗauka cewa ba tunda muna da gwamnati ko menene ya zo na al'umma shi kenan kawai za mu kwanta a kai. Kuma Malam Buhari, in baka manta ba, kafin a fara azumin nan na ce na zo na faɗa ma mai girma gwamna, shawara ce na ce lallai lallai in aka fara wannan cewai, to ko me yake ya ajiye ya bi mazaɓun nan ya ga me yake, me ke wakana, saboda al'amarin nan yana buƙatar lallai lallai a sa ido sosai. To kaga tun kafin a ci Laraba da Alhamis a kai ga Juma'a, yau gashi abubuwan da ke fitowa wanda ba su yi mana daɗi, kuma ba wasu ba ne ke yi, daga cikinmu ne. Ba maganar mu zo mu ce a'a wannan wasu 'yan wata jam'iyya ne, a'a mutanen da suke namu ne, da su ne ake amfani, wasu wanda suke zukatansu ba su da kyau. A wannan watan da ya kamata kai ka ɗebo na aljihunka ka ga ka taimaka an yi abin da ya kamata.
To amma injiniya, wasu suna kallon idan aka samu irin wannan lam'a ɗin a cikin naku, ba wani ɗaukar mataki ake na a zo a gani ba, daga baya sai a ji abin kawai ya yi shiru.
Eh, gaskiya ne. Matakin da ake ɗauka Bai gamsar da mutane, musamman waɗanda suke masoya ne na ƙasa, wanda suke ganin cewa tsarin ba haka ya kamata ya zama, ya kamata tsarin ya zama irin tsarin ainihin shi jagoran mu Injiniya Dr. Musa Kwankwaso, wanda idan an gani to lallai lallai a yi ƙoƙarin a gyara, kuma gyaran ya zama duk duniya ta san cewa lallai an yi gyaran, wanda kuma aka yi gyaran akan shi ya tabbata cewa gyaran da aka yi akan shi gyaran ya kai mashi, ya ji a jikin shi. Babban abin da nake son in ga mai girma gwamna, kuskure ɗaya ne ya yi, wannan gilas ɗin nashi da ya manta shi. Shi yasa dama ni gwamna yana yadda gilas ɗin nan kawai sai na je na ɗauki gilas ɗin na ajiye a gona. To na san za a zo gaɓar da zai nemi wannan gilas ɗin. Mai girma gwamna, wannan gilas ɗin naka zan bar shi a nan gurin ɗan jarida, ka aiko a karɓar maka shi, sai ka sa wannan gilas ɗin in dai kana son a yi nasara. Wannan gilas ɗin idan ka sa shi akwai abubuwa da yawa wanda mutane za a ga sun canza, sun hau kan layi, saboda mutanenmu da yawansu ba sa ƙauna, ba sa tsoron Allah. Da yawan mutanenmu mu mun fi tsoron ɗan adam akan Allah. In ka ji ana magana tsoron Allah, tsoron Allah yawanci duk a baki ne, amma a zahirance sai ka ga cewa tsoron Allah mu bai kai ba. To mai girma gwamna, ka ɗauko wannan gilas ɗin ka saka shi. Idan ka saka wannan gilas ɗin, in Allah ya so da za ka yi mamakin irin gyaran da za a samu a jihar Kano. Ya zama cewa ka yi aikin ka babu sani babu sabo, kuma duk wanda ya sauka kan layi ka jingine shi, ko da abokinka ne, ko da mutuminka ne.
To amma a irin wannan Tara da tsifa ne ba a yi, shi yasa ake kitso da kwarkwata yayin da aka zo irin waɗannan abubuwan, ko yaya?
Eh. Ai ba haka ba ne ma ba, ai iya tsifar da za a yi tsifai. Tun na gaya maka gwamnati an riga an zo an kafa ta, an nemo ruwan kashe gobara ne. Ka san ba a magana a ce a kai sai dole sai an kawo fiye wata ko sai an kawo faro. Ka gane ai duk wanda ya zo in fitsari ne ma mutum ya zo ana kama wuta ka zo ce to kwara wannan fitsarin inda za ta rage. To ruwan kashe gobara ne, ba a neman mai kyau. Amma yanzu gwamnati insha Allahu duk wanda suke ganin su shatale mata kafafuwa, mai girma gwamna, ka ɗauko wannan mashin ɗin, lifan ne ko jancen ne, ka ɗauko shi ka hau ka sa gilas ka kewaya. Wannan monitor ɗin da za ka rinƙa yi bai buƙatar ma sai a rinƙa maka jiniya, ba maganar jiniya. In ta kama kai ɗan Kano ne, haifaffen Kano ne, ka yi shiga burtu, ka rinƙa shiga kana sa face mask kana maka wannan gilas ɗin, za ka yi mamakin irin gyaran da za ka kawo. Yanzu gashi daga zuwan shi wannan motsin, ka ga guraren da aka gyara, kagun da aka gyara suna da yawa. Sai ga wasu kwamishinoni, wani ma kwamishinan na gani da ƙyar yake tafiya, tumbin shi yayi, na ce mai ka rinƙa training fa, amma haka yaje yana jujjuya shinkafa. Ba juya shinkafa za ka yi ba, abin da ya kamata ka zauna a gurin ka tabbata cewa an yi abin da ya kamata, ba maganan minti 2 minti 3 ba ne. A kawo gyara saboda al'ummar nan, magana ta gaskiya, idan muka yi ƙoƙari ba mu yi ma al'umma abin da ya kamata ba, wallahi summa tallahi za mu sha mamaki a 2027. Mu muna son a sauƙaƙa mana, a yi abubuwa na alkhairi wanda talaka zai ji a jikinsa, kuma ba ma son a rinƙa samun lam'a daga jikinmu. Babban abin da muke jan hankalin magoya baya, mun daɗe muna gaya wa al'umma su sani cewa ita al'amuran rayuwa ba fa sai kai kokawa ba. Idan ka tsaya akan halak ɗinka, wallahi haram baka buƙatar ta. Halak ɗinka wadda Allah ya riga ya rubuta maka tun kana cikin mahaifiyarka ta ishe ka, ta wadatar da kai, baka buƙatar haram. Sai dai in matsayinka ɗan adam gaugawa ka ce ta sa hannunka ya faɗa kan sai ka nemi haram. Amma kowa ya tsaya, arzikinka yana bin ka fiye da yadda ajalinka ke bin ka.
Na saƙon injiniya na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe shine babban abin da nake jan hankali ga dukkanin wanda yake masoyin wannan gwamnatin, lalle lallai magana fa da ake ta magana cewa a ci gaba da wannan hasbunallahu wa ni'mal wakilin, ba fa sai a maganar shari'a ba, yanzu ne ma za a yi ta. A dage mu yi gwamnatin wannan addu'a, a yi mata addu'o'i, Allah ya ba wa gwamnan nasara da shi da dukkanin waɗanda suke jagorori ne, a yi abubuwa na alkhairi, abubuwan za a fidda mutane kunya. Kuma mai girma gwamna, ba magana alkunya, idan mutum ka ga ka bashi amana ya ci amana al'umma, idan abokinka ne ɗauko shi ya zama abokinka na gamma house, duk taron da za a yi ya zauna ma a hannun damanka, amma magana a bashi jagorancin al'umma babu wannan. Saboda ya tabbata a fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda za su nemi jagorancin, manzon Allah ya ce ba za a baku ba, saboda an san ba su da wannan nagartai. Duk wanda bai nagartar zai iya riƙe wannan amana, dan Allah kada a bashi, kada a zo a yi abin da za a ji kunya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.